Minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu alihi wa sallam wa ba'du. Insha Allahu wannan channel namu na Alhisab TV, yau za mu tattauna, mu ɗan yi magana akan wani application wanda yake na ramli ne, a geomancy kenan. Ana amfani da shi ko da mutum bai iya zuba ramli ba, zai iya amfani da shi ya zuba ta, ko da bai san komai na tauraron ramli ba. Idan ka zuba zai zamto in ka iya Turanci ma za ka ga bayanan ƙasar, za ka ga bayanai daki-daki. Yauwa, to wannan application sunansa The Magic of Geomancy. Ana ɗauko shi ne yayin da aka shiga cikin Play Store. Yanzu mu je cikin Play Store ɗin mu ɗauko wannan application, ko na nuna yadda ake ɗauko shi, sannan sai mu faɗi fa'idojinsa. Yau ga Play Store nan, sai mu shiga kamar haka. Idan muka shiga zai buɗe, sai mu taɓa nan gurin searching. To muka taɓa sai mu rubuta The Magic of Geomancy. Gashi nan ma ya fito, kawai sai mu taɓa. To za a ga hoton application ɗin, gashi nan a sama, an yi nasara dakila baka ga ta nan. To amma da yake wannan application ɗin na kuɗi ne, yauwa, kamar ni yanzu kaga ina da shi, zan sa ina danna nan kawai open zai sa ya buɗe ya ci gaba da aiki. To amma kai idan ka je za ka ga cewa wannan application ɗin sai ka biya su kuɗi, aƙalla naira ina ga wajen 2,000 da wajen 500 ne zuwa shida dai ina jin ake ɗauko shi. Saboda haka mutum yana buƙata to zai iya mun magana ta kan lambar mu gata nan ta WhatsApp, insha Allahu ni kuma zan tura masa a duk inda yake a faɗin duniya. Yauwa, sai ya tanadi data kawai. To wannan shine abin da yake akwai. To tun na ɗauko sai mu back mu koma. Yauwa, to akwai abin da ya kamata na nuna ban nuna shi ba. Misali wannan application aka kalli nan za a ga MB sa, ma'ana nauyinsa 7.5 megabyte ne. Sannan kuma rated for shine 3 years plus. Daga yaro ɗan shekara 3 shine zai samu damar ɗauko wannan application. In kuma muka dawo wannan za mu ga 100 plus. Wannan application mutum 100,000 zuwa sama sun yi downloading ɗin. To saboda haka sai mu koma can kan application ɗin sai mu buɗe shi. Na farko gashi nan an sa The Magic of Geomancy, ya dawo kan screen tunda mun yi downloading. Kuma muka tashi, bari mu kashe data. Saboda haka in ka tashi kai tsaye za ka shiga cikin wannan application ɗin. Yauwa, kai tsaye za ka shiga cikin wannan application ɗin shine haka, sai ka taɓa. In ka taɓa to zai buɗe kamar haka. Kaga ya sa geomantic reading, about geomancy, previous reading. Wannan ko ne akwai amfaninsa. Wannan wanda aka sa question mark about geomancy, ma'ana zai baka tarihi da abin da ramli ta ƙunsa amma cikin harshen Turanci. Ka gani misali in ka shiga gashi nan ya sa "What is geomancy? Houses, figures." Ma'ana what is geomancy, in muka taɓa me geomancy, ramli kenan. Gashi nan ya ce "Geomancy is to know and understand all things uncertain, present, past and to come, and upon them to give counsel and take counsel in the examining of the figure. Geomancy is an ancient method of divination." Ma'ana ita wannan ramli wani tsohon ilimi ne wanda masana suke amfani da shi wajen gano wasu abubuwa ɓoyayyu daga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Gashi nan dai yayi bayanan ta daki-daki, za a iya dubawa a karanta shi daki-daki. Wanda gashi nan daga ƙasa ma ya kawo wasu daga cikin taurarin ramlin, ga su nan duk ga jawabai nan. In aka karanta gashi nan za a ga about geomancy ɗin me take nufi. Kuma muka tashi za mu taɓa wannan kibiya, zai yi back ya koma baya. Wannan kuma houses, in muka shiga za mu gashi nan gidan ɗaya vita, life kenan, riches gidan biyu, brothers gidan uku, parents gidan huɗu. Ma'ana in kana neman labari akan rayuwa to gidan ɗaya ne. Gashi nan ya yi shi da Roman number. Gidan biyu kuma riches, abin da ya shafi arziki da dukiya. Gidan uku brothers, yan uwa. Gidan huɗu parents, iyaye. Gidan biyar children, ‘ya'ya. Gidan shida kuma health, lafiya ko jinya. Gidan bakwai wife. Gidan takwas death, Gidan tara kuma journeys, tafiye-tafiye. Gidan 11, gidan 10 kuma kings, sarakuna ko mulki haka. Gidan 11 good fortunes, ma'ana abin da ya shafi dogon burace-burace masu kyau. Gidan 12 prisons ne da maƙiya. Gidan 13 first witness. Gidan 14 second witness. Gidan 15 the judge. Gidan 16 the judge of judges. To haka ramli take nan. Gashi nan duk bayanin gidajen, in ka iya Turanci to zai koya ma. Gashi nan duk abin da gidajen suke kunshe da shi, me ma'anoninsu. Gashi nan shine about geomancy ɗin. Muka shiga cikin houses, to muka fita ga figures, ma'ana taurarin yadda suke ɗige-ɗigen su. Geomancy knows 16 figures. Geomancy yana da shakalai guda 16. Tap on a figure for detailed description. Yace duk kowane ɗaya nan in ka taɓa zai baka cikakken bayani akan me take nufi. Yanzu misali in muka ɗauka tauraron gidan ɗaya, wannan na biyu, sai mu shiga haka kausaci, to zai ma bayani a kansa da duk abin da gidan ya ƙunsa da duk irin abubuwan da suke a tare da shi. Yawwa, gashi nan zai kama jawabai haka. In ka shiga na biyu, na uku, duk gasu nan dai. To sai mu back. Sannan wannan sai mu koma can dai. Yawwa, in muka yi back zai fitar da mu ya koma can asali kan wannan ɗin. Wannan za mu dawo can baya. Yawwa, can kenan, nan kenan inda mun yi. So wannan shi na biyu, na uku, na ƙarshe, wannan shine previous reading. Shi yawanci sai ka zuba ramli to zai zama previous. Duk sanda ka fita, to in ka dawo za ta dawo ma da ramli. Nan duk wasu ramli ne wanda muka yi su a baya. To tana automatically za ta save ta ajiye ma shi. In ka yi da suna, to za ta ma da sunansa, saboda ko da ka yi bincike akan wani abu, nan duk ga sunan ramli ne wanda muka yi su da yawa, ga su nan. Saboda haka in ka taɓa bincike akan wani abu, to ko da ka manta, ko da kana son ka ƙara bahasi akan shi, duk gashi za ka ga sunan mutane. To za ka dawo ka taɓa shi, misali kamar haka. In ka taɓa zai buɗe, kaga zai ɗauko ma asalin ramlin da ka zuba, sai ka ƙara karatu a kai ko ka ƙara duba wani abu da kake son ka duba. To wannan kenan about history kenan. To yadda ake a zuba ƙasa ɗin, ko da baka iya ba, baka san ya ake ba, na farko idan ka buɗo nan gurin, za ka taɓa na farkon nan, geomantic reading, yadda ake karanta geomancy kenan. To a nan suka ce the matter, ma'ana type in your question. A wannan farin rubutun ka rubuta tambayar ka a nan, or any words, ko kuma ka rubuta kowace irin kalma connected with it, wadda take da alaƙa da tambayar taka. It will be easier, zai zamto cikin sauƙi, for you to relate to your question, ma'ana ka danganta tambayar ka a wannan wajen ka rubuta ta. If you would like to consider this reading again, ma'ana misali in kana son bayan ka gama zuba ramlin, ka gama duba ta, ka gama hukuncin ka, to wata in kana son ka ƙara dawowa, zai baka sauƙi kai tsaye. In ka shiga previous, za ka ga sunan da ka rubuta kai tsaye kawai sai ka shiga, zai zamto ma easier sosai. To amma dai baka a nan wajen, a nan za ka ƙudurta niyya akan me za ka yi ramli. Ita ramli dama ana son ka ƙudurta niyya akan me za a yi. Ka ƙudurta niyyar ka, zan yi akan aure ko akan neman aure. Yawa, za ka yi ta akan koda wace irin buƙata ce. Saboda haka in ka ƙudurta niyya sai ka taɓa next. Misali za ka iya rubuta akan aure, akan auren Ahmad da Hafsa, alkhairinsa, alkhairinsa. To sai ka taɓa next. Kan ka taɓa next, to a nan sai ka karanta bismillah, ka yi fatiha, ka yi duk irin tilawar da ake, sai ka dinga taɓa wayannan abubuwan, amma ba wai a jere ba, a hargitse. Ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, ka dangwali wannan, ka dangwali wannan, ka taɓa nan, haka ɗai bai su gaba ɗaya. To kai tsaye za ta watso maka ramlin. To saboda haka in ka iya karatun ramlin, kai tsaye sai ka duba ka ga yanayin taurarin, sai ka fassara duk abin da kake buƙata. In kuma baka iya ba, za ka iya tura wani ko ta WhatsApp ne ko ta Telegram, ka tura wani malamin da ya iya, ka ce da Allah ya ma karatun wannan ramlin, ya ma karatun. To in Allah da zai ma da duk irin buƙatar da ka ƙunshi ko ka rubuta, to zai gaya ma. In kuma baka samu ba, to in ka iya Turanci, to za ka iya zuwa, suka ce tap each house to get interpretations for your figure plus house o. Za ka iya taɓa kowane gida, zai baka Ma'anonin da suke ƙunshe akan wannan ƙasar da ka zuba ta wannan niyyar da kai. Misali, tauraron gidan ɗayan nan gashi Inkis ne, in muka taɓa shi, kun gani, ya ce gashi nan Vita, ma'ana life, gidan rayuwa ne. Sai Inkis ya zo gidan ya sauka. To gashi nan suka ce the first house represents the current, ma'ana gidan farko ne yana wakiltar wanda ya zuba ƙasar ko wanda aka zuba a ƙasar. The person for whom the divination is performed, mutumin da shi aka yi wa ƙasar. The house of the Celtic Melos and life, beginnings of life and of all works. To nan ka gidan ɗaya na maganar rayuwa da farkon rayuwa da duk wani irin aiki da mutum zai fara, to a gidan ɗaya ake neman sa. Sai suka ce evil in most all things. In dai Inkis ya zo nan, to yana magana akwai matsala, akwai evil in almost all things. Shine gashi nan dai a nan an zagaye abinda Inkis ya kunsa a wannan gida ɗin da yake a gidan ɗaya. Yawwa, gashi nan suka ce the current lets himself get overrun by events. There are no desperate situations, only people who make situations desperate. If the question is about illness, that one is serious. Wai tambayar da aka in aka rashin lafiya ne, to gaskiya rashin lafiya is very serious, ta tsananta. The current is spiritual person, kuma wanda aka yi ƙasar ko wanda ya yi ƙasar is spiritual. An san dai mai spiritual, wanda suke jin Turanci, kamar shi mutum ne wanda yake na musamman, yana da wani abubuwa na baiwa, saboda shi Inkis dama yana ɗaukar gidansa gidan aljanu ne da iskokai da mayu haka da sauransu. To wannan kenan. To zaka iya fita bayan ka fahimci abin da ya sa haka. Gidan biyu ma wajen kali dakilin nan zaka shiga, shi ma ga bayanansa nan. Zaka yi baka haka gidan uku, duk inda ka shiga zai baka fassarar wannan abin da ka shiga a kansa. To wannan shine a taƙaice game da wannan. To nan iya gida 15 ne. In kana son ka gida 16, zaka shiga nan show judge of judges, ma'ana gidan 16 kenan. To in ka taba zai baka tauraron gidan 16, ma'ana na waje, na aƙiba kenan. Gashi Rahika ce. Saboda haka in kuma kana son ka ga reading din gabaki ɗaya, shine view complete reading, sai ka taɓa nan na biyun nan. To zai watso maka gaba ɗaya ma'anonin kowane tauraro da gidan da ya sauka da abubuwan da suka ƙunshi ƙasar gabaki ɗaya kamar haka ɗin nan. Shi ma za a karanta reading ɗin gaba ɗaya har zuwa gidan ƙarshe kamar yadda ake gani ɗin nan, insha Allah. To wannan shine game da wannan application na Ramli mai suna The Magic of Geomancy. Saboda ko da mutum bai iya ramli ba, zai iya ɗauko shi ya yi amfani da shi. Daga naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Insha Allah za mu dinga ɗauko application da suka shafi falaki, hisabi, ramli da irin su kafu, muna koyar da yadda ake operating ɗinsu da yadda ake ɗauko su, da kuma na irin kabar sa'a, yadda sa'o'i suke magana, da za mu dinga bayanai akan su kamar yadda muka yi na wannan, insha Allah, da yadda Allah. Aqulu ma aqul wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.